الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam na faɗin duniya gaba ɗaya, muna sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan saƙo ne da jan hankali zuwa ga 'yan siyasar mu na ƙasa, wanda alhamdulillah 'yan siyasa suna bin tsarin constitution na ƙasa, suna bin tsarin doka da oda kan abin da aka rubuta. Ma'ana doka ce wacce take aka gine ta akan kar a matsawa dukkanin wani mutum wanda ya zo zai yi fahimtarsa, komai muninta haka komai kyansa. Da haka malamai a zamanin nan, ma'ana ina nufin malamai masu ƙaryar sunna, sun zo suna nema su shigar da gwamnoni da shugabanni da ministoci da sanatoci da sauran waɗanda suke masu madafan iko da sarakuna iyayenmu na gargajiya, shine wajen shigar da su cikin abin da ya shafi matsala wacce ta shafi ta addinin Musulunci. Ƙasar da ba magana ake ta wani bai yarda da wanda ya ruwaici hadisi ba, a'a, magana ce ta in za ka fito ka tada raƙumi ka ce shine Allahnka, kai kira a kansa. Ƙasar da ta yarda da wannan, ƙasar da ta yarda za ka iya ganin akuya ka ce ita ce Allahnka, an baka dama kai kira. Ƙasar da ta yarda ka duba dutse ka ce wannan dutsen Allahnka ne, ka yarda shi ne Ubangijinka, shi za ka bauta, kuma ka je kai kira akan wannan abin. To wai ita ce wannan ƙasar wacce take totally a tsarinta ma ba musulunci gaba ɗaya, sai kishiyar addinin Musulunci. Wai kuma ita ce wai ƙasar wai da za a shigo da rigimar sahabbai a cikin constitution. Ƙasar ita ce za a shigo da rigimar hadisai a cikin constitution. Wannan wani irin rashin hankali ne da rai da iskanci da rashin hankali. Abin da aka ce duk malami, kowane irin da'i mai da'awa, idan ya zo ya ce ya ce kaza, to in dai abin nan an duba shi, ku malamai, harka ce yanzu ta zo ta hanyar sadarwa, Facebook ne, Twitter da sauransu, da ake tuttura karatuttuka duniya take fahimta, kamar yadda malami kaza yake kan fahimtarsa kuma yake kira kan fahimtarsa ba tare da ya ji ya tada rigima a wani guri ko kuma ya ji ya zagi wani ba, a inda yake a nan yake iyar da saƙonsa. To ba ka da hurumi a dokar ƙasa da zaka zo ka ce zaka hana wannan mutumin abin da yake gabatarwa, in dai ba a taɓa samun sa da taban ta'addanci ko tada hankali ba. Idan an same shi da wannan taban na tada hankali da ta'addanci a cikin wannan da'awar tasa, gwamnati kuma ta san da wannan, to shikenan sai a zo a yi maganar to ina ka nufa, ina ka nufa, kaza kaza, a sa dokoki da ka'ida, in dai ba za ka tayar da hankali ba. To amma abin da ya ban mamaki, ƙasar da ta yarda ba ka bauta wa duk wanda kake ganin ka yarda da shi kuma kai kira akan a zo a bauta masa, kuma ƙasar da ta yarda duk wani wanda ka saba da shi a bauta, ka nuna nashi ba daidai ba ne, kai naka kai ne gaskiya, kai kira a kansa. Wai kuma wai wannan ƙasar ita ce wai za a zo a shigo da rigimar Bukhari da Muslim cikin constitution ɗin Najeriya. Malami, ina gaya wannan saƙo ne zuwa ga dukkanin 'yan siyasa su gane cewar daga ranar da ɗan siyasa ya fara shiga wannan maganar, na rantsi da Allah, daga lokacin ya fara ƙirga wa kansa kwanaki, adadin kwanaki na siyasarsa. A nan jihar Kano an yi akan ma wani akan Malam Abdul Jabbar, an yi wanda dukkanin jama'arsa dubu ɗaruruwa gaba ɗaya, wanda da sun mara masa baya da ba zai faɗi gwamnati a jihar Kano ba, ba ta yadda za a iya faɗi. Amma suka shigo suka ce ba su yarda ba, suka kada shi. To don haka daga lokacin da ɗan siyasa ya fara shiga harkar siyasa, Ya fara shiga shi ma wai ɗan kamfen na me? Na hadisai da sauransu. To daga lokacin ya fara ƙirga wa kansa adadin kwanakin da zai yi akan gadon mulkinsa, don wallahi sai ya bar wannan kujerar komai girmanta a ƙasa. Da haka muna jan hankali ga 'yan siyasa, muna jan hankali da sanatoci da shugabanni da 'yan majalisu da sauransu, babu ruwansu da abin da ya shafi fannin malamai. Masussuka ina magana a kansa ne, ba ma tare da shi, ba ma tare da karantarwarsa. Mu mun yarda da hadisai ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma baka isa kuma ka tawaye wa mutum haƙƙinsa na da'awa ba. Kamar yadda muke kallo yana yin abinsa, muke mai masa da martani, muke tahalili, mu nuna wa al'umma cewa ba gaskiya ko kuma wannan abin da yake kai na wato yi wa hadisai gurguwar fahimta kamar yadda ake faɗa, to sai a ɗauko sai a yi bayani, a yi talilin yadda abin yake, gaskiya ta bayyana. Amma batun ku ce wai za ku ɗauke shi ku je ku kai shi ƙara wai gurin hukuma domin a gayyace shi, a zo a hana shi yadda ‘yancin da ‘yancin ƙasa ya ba shi dama ya yi kira zuwa ga addinin tsumburbura. Ƙasa ta ba shi dama ya yi kira zuwa ga bauta wa katako. Ƙasa ta ba shi dama ya zo ya je ya bauta wa dabba kuma ya yi kira zuwa a bauta wa dabba, in dai bai tada fitina ba. To wai wannan ƙasa ce kuma wai za a zo a shigo da gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisu da 'yan siyasa, wai a shigo da su wannan rigimar ta addini, wai a ce su zo su shigo wai a cikin, bayan ita kanta gwamnatin ba ta musulunci ba ce. Demokuraɗiyya da akwai wani wanda ya hau mulki, kowane ne shi, ya taɓa rantsewa da Alƙur'ani cewa zai yi hukunci da Alƙur'ani da hadisin manzon Allah? Da akwai dukkaninku gaba ɗaya gwamnoni da 'yan siyasa, wane ne wanda aka rantsar da shi ranar rantsarwarsa cewar zai yi aiki tsakaninsa da Allah kuma zai yi hukunci da Alkur'ani da hadisin manzon Allah? Waye shi? A ina ake rantsarwar? Mun ga rantsarwar shugabannin ƙasa, mun ga rantsarwar gwamnoni, mun ga ta ciyamomi, mun ga ta 'yan majalisu, mun ga ta sanatoci, mun ga ta dukkanin su, ba wanda ba mu gani ba. Bamu ga wani wanda da aka rantsar da shi aka ce kai alkawari za ka yi hukunci da Alkur'ani da hadisi, sai dai a ce masa kai hukunci da tsarin dokar ƙasa ta Najeriya. To muna gaya musu, Ƙur'ani kuka ɗauka kuka rantse, daga lokacin da ka saba hukuncin da za ka yi na dokar ƙasa ka je ka kama wani abu daban, wallahi Ƙur'ani sai ya ci ka. Ƙur'ani sai ya ci ka. Kuma ku tambaya ku ji yadda Ƙur'ani yake cin mutum, sai ya wulaƙanta duk rayuwar mutum. Shugabanci kake zato, wallahi sai ya barka. Kai ƙarshe za ka iya wayar gari lafiyar kamata ita kake. Saboda me? Ka saba da abin da kace za ka yi. To ƙasar da in an tashi rantsar da mutum za a rantsar da shi ne a bisa hukuncin da zai ba zai yi da Alkur'ani ba, ba zai yi da hadisin manzo Allah ba, kuma wai su ne wai za a zo a shigo da su cikin siyasa, wai a ce wai su zo wai ga wani a sa doka a hannu wani karantarwa bisa fahimtarsa, wanda a matsayin ku malamai, ko malamai ya faɗa, kuma ku zo ku dasa kyamara in gidan TV ne. Masussuka duk Najeriya ina ga gidan TV sa guda ɗaya ne. Amma meye matsalar ku? Duk jihar da ka sani babu jihar da ku 'yan izala ba ku da gidajen TV. Ba wata jiha da ba ku da gidajen TV, ba ku da wata jiha da ba ku da gidajen rediyo, ba ku da wani unguwa ko wani da ba ku da 'yan social media daga yaran ku da manyan ku. To me yasa ku kamar yanda yake fitowa yake da wasa, ku ba za ku fito ku karyata shi da hujja da dalili ba, sai ku kai shi gurin hukuma ku ce a hana shi iyar da wannan abin da yake yi? Wannan wani irin adalci ne? Muna gaya gwamnoni su sani, waɗannan mutanen na rantse da Allah su ne matsalar Najeriya, su ne barazanar zaman lafiya a ƙasar Najeriya. Muna gaya wa gwamnoni su san wannan. Domin me? Kowa ya sani yanzu idan ka ɗauki sunansu, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunnati, JIBWIS kenan. A yanzu haka a rubuce a takarda a rubuce shine sunansu. Amma yanzu ba sa cewa su 'yan izala ne, sun dawo suna cewa su ahli sunna ne.
Wanda kuma kun san su waɗanda suke su Ahlus sunna, waɗanda suke itirafi akan su cewa su Ahlus sunna ne, waɗanda gwamnati a rubuce shine waɗannan Ahlus sunnati lidda'awati wal jihadi, su ne a rubuce, su ne masu waɗannan sunaye. Amma yanzu sun bar sunansu na Izala, sun dawo wancan sunan wanda yake shine kes a Najeriya. Suna ɗaukowa suna yaɓa wa kansu, suna nuna kaza. Ga kuma aikin da yake nuna ta'addanci suna nema su fito da shi zahiri duniya ta sani. To muna so mu gaya wa gwamnati, muna so mu gaya wa gwamnati, waɗannan mutanen duk fitinar da kuka gani a Najeriya da ta'addanci, wallahi daga cikinsu suka bayyana. Kuma kun san wannan maganar da nake faɗa, kun santa, kun tabbatar da ita. Gaskiya nake faɗa muku cewar gwamnatin Najeriya, babban matsalar gwamnatin Najeriya waɗannan mutanen ne, su ne matsalar gwamnatin Najeriya. To don haka Najeriya ƙasa ce wacce ta yadda kowa ya zo ya yi addininsa bisa fahimtarsa kuma ya yi kira zuwa ga abin da ya fahimta. Amma babu wata hujja da dalili da mutum zai zo yana kira zuwa ga abinsa, kawai ka zo ka ce wai za ka haɗa yanzu saboda tsabar rainin hankali na waɗannan mutanen, kullum zagin wasu malamai suka yi da suka yi zamani da Ibnu Taymiyya, suka haɗa Ibnu Taymiyya da me da sarkin lokacin. Kullum zagin Ibnu Taymiyya suke cewa dan suna zagin mutanen da suka yi Ibnu Taymiyya wannan, dan me mutum yana iyar da abinsa bisa fahimtarsa za a zo a hana shi, za a zo a yi kaza. Suka ringa zagin malaman wannan zamanin, wai an yi wa malamin su rashin adalci saboda an kama shi an ɗaure shi. To kai da kake cewa malamin zamaninka an kama shi an ɗaure shi bisa fahimtarsa ba a masa adalci ba, an zalunce shi, to kai kuma yanzu da kake kai wani malami kuma gurin hukuma kake nema a kama shi ko a hana shi iyar da saƙon da dokar ƙasa ta ba shi dama, kuma shine wai za ka zo ka ce wai kaza, wai ka zo ka kawo wannan shubhat, ka kawo ka ringa. Da haka mu muna muku magana, kun yi abubuwa da yawa a ƙasar nan, babu wanda ya taka muku birki. Mu ma muna da iko a ƙasar nan mu ce ba mu yadda da Izala ba, saboda ku kuka zo kuka tarar da mu. Kun zo kun tarar da iyayenmu suna istighfari, suna salatin annabi, suna la ilaha illallah, suna dukkanin ibadu. Kai tun kafin a haifi uban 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 Izala a ƙasar nan ake karanta fiqhu, ake karanta qawaidi, ake karanta akhdari, ake karanta ishmawi, ake karanta Izziya, ake karanta risala, ake karanta askari, ake karanta Ibn Rushd, har zuwa Mudawwanatul Kubra ta Ibn al-Qasim, har zuwa Mukhtasar na Shehu Halilu. Ake karantawa a ƙasar nan a zaurika na gidaje sama da shekara 700 a ƙasar Hausa ana musulunci kuma ana karantar da fiqh. Wanda mu nan jihar Kano da akwai tarihin da yake tabbatar cewa Imam Suyuti har jihar Kano ya zo ya sauka. Imam Suyuti ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na musulunci na duniya gaba ɗaya ya zo jihar Kano. Amma abin da ya zo Najeriya, malamai nawa ne suka zo Najeriya? Su Abdulrahman Zaiti da suka zo daga ƙasashen Larabawa musulmai ne, wasu daga cikin su ma sharifai ne. Su Imamul Magili da suka zo suka sauka a sharifai. Ku je ku duba tarihi, baya ƙarya. Wajen shekara 500 da wani abu da zuwan Imamul Magili, jikan manzon Allah ne, malami ne kuma sharifi ne, ya zo ya sauka a Kano kuma ya tallan addinin musulunci. Har aka zo daga baya zuwan daula Usmaniya, aka yi Shehu Usmani ya tafi ya ban mana littattafai su Ihya Sunna, ga sunan da yawa daga cikin littattafai ɓangaren tafsiri, da shi da ɗan uwansa Shehu Abdullahi Gwandu, Allah ya ƙara musu karamar lahira. Dukkaninsu suka tafi suka bar mu muna musulunci yanda annabi ya ce mu musulunci. Sallah raka'a biyu asuba, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, muna raka'atan alfajiri, muna sauran ibadu, muna sallah, muna zakka, muna haji. Ba ku kuka zo kuka koya mana ba. Kawai rana ɗaya kuka zo ka ce arna ne mu, ba mu iya wannan ba, la ilaha illallah mu ta banza ce, ku ta ku ita ce ta gaskiya. Kuka nuna tauhidin mu na banza ne, kuka fito da tauhidi ku na ku shine gaskiya, namu ƙarya ne. Babu wanda bai san wannan abin da kuka yi mana ƙasar nan ba. Mu ma muna da iko mu fito mu ce ba mu yarda da aƙidar Izala ba, amma saboda mun san doka ta ba ku dama ku fito ku iyar da abin da za ku iyar. Waye ya ce muku daina Izala?
Waye ya ce ku daina wahabiyanci? Waye ya ce ku daina salafiyanci? Wanda a cikin waɗannan aƙidun nawa kuka ringa kafirta baban manzon Allah, babu wanda bai sani ba. Ku kafirta baban annabi, ku kafirta baban manzon Allah sallallahu alaihi. Duk abin da Masussuka yake bai taba yi wa annabi rashin kunya ba, bai taba fitowa ya gaya wa iyayen annabi. A garin nan aka samu malamin da ya buɗe baki ya ce me aka masa? Me aka masa a garin nan? Saboda mai an ce dokar ƙasa ta bashi dama ya iyar. A garin nan aka samu malamin da ya ce kan annabi da kwarkwata, ko ba haka ba ne? A garin nan aka samu malamin da ya buɗe baki ya haɗa ma'aikin Allah kwanan nan aka ringa wata rigima a kansa wanda ba zan iya maimaita waɗannan maganganun ba. Me aka yi muku? Ko kuka iyar da aƙidar ku ta kafirta mutane, wai yau kawai rana ɗaya wai ku zo ku ce wani wai ya daina aƙidarsa, wai sai ya dana ku. Akan me zafi? Kuma wannan aƙidar muna gaya mutane, aƙidar wahabiyanci ce. Duk wanda ya saba da su, billahi allazi la ilaha illa huwa, za su kafirta shi kuma su halatta jininsa. Da haka shi yasa suka kafirta ɗan ɗariƙa, suka halatta jinin mu. Shi ma yau gashi wannan bawan Allah sun zo. Da haka muna gaya gwamnati kar ta shiga cikin wannan al'amarin. Wannan ba rigima ta bace, rigima ce ta addini. Ku bar mu da Masussuka, ku fito kuma da kuke maganar cewa ku malamai ne, in kun isa, ba ƙarya kuke yi ba. In kun isa ku malamai ne, maganar da yayi ya fito ya kawo, kuna da hujja da dalili, ku zo ku ba da amsa da hujja da dalili, shikenan kawai magana ta ƙare. Amma ba ku zo kun ba da hujja da dalili akan maganarsa ba, kuma za ku kama shi ku ɗaure shi. Yanzu ku kuna ganin kama Masussuka ɗaure shi masalaha ce, ko hana shi da awarsa masalaha ce? Inda wani zai hana wani yayi da'awa, da'awarsa ta ci gaba, da ku ɗin nan ba ku zama wahabiyawa ba, da ba ku zama almajiran Ibnu Taymiyya ba. Ibnu Taymiyya har ya mutu a kurkuku yake, har ya mutu daga kurkuku aka ɗauko Ibnu Taymiyya aka zo aka yi mai wankan ga, aka yi mai jana'iza. Duk littattafan tarajimin sa aka suka tabbatar cewa Ibnu Taymiyya, amma wannan kamun da aka yi wa Ibnu Taymiyya ya hana a kira ku wahabiyawa taimiyawa, ya hana a ce ku ƴan izala masu bin aƙidar wahabiyanci. Ai bai hana a ce muku da aka kama malami ba mafita ba ce. Abin da yake mafita, abin da ya faɗa ku ƙaryata shi bisa dalili da hujja, mutanen da suka karɓi gaskiyarsa su gane cewa makaryaci ne. Wannan shine adalci. Amma wannan fa yana tabbatar da gazawar ku, sai kun haɗa da gwamnati kun shiga za ku yi wa mutum fin ƙarfi. To muna gaya wa gwamnatoci da dukkanin 'yan siyasa, wannan ba fannin su ba ne. Su bar Masussuka da malaman nan, su bar shi, su ba shi amsa. In suna da dalili su bayar, in ba su da dalili shikenan. Haka wannan shine jan hankalin da muke wa 'yan siyasa. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa haqqa qadri wa miqdari al-azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Su haɗa kansu a wajen 'yan siyasa, ko kuma nan su zo suna gaya muku izala ɗariƙa. Yanzu sai su haɗa kansu a wajen 'yan siyasa, ko kuma nan su zo suna gaya muku izala ɗariƙa. Yanzu lokacin gwagwarmaya ne, ba wani izala da ɗariƙa, an share ta wallahi. Domin manzo Allah da ya je Makka, da ya je Madina daga Makka ya hijira, ya haɗa kai da kafirai ma, kafirai don a raya garin Madina, kafirai ya haɗa kai da su. Ya sahifatu Madina don a kare Madina, environment ta yi kyau. Duk inda environment ba ta yi kyau ba, addinin ma da aqida taka ba za ka samu damar yin ta ba ma. Ba shine shi Abubakar Gumi yake maku hannunka mai sanda ba, yana cewa siyasa ta fi sallah. Yana gaya maka sai ka fara inganta shugabanci ko da addinin naka zai yiwu. In ba haka ba, yanzu mutanen da ake sawa yan gudun hijira, ina suka gana tsohon yin addini? Mace kwana 20 ba ta yi wanka ba, ga haila a jikinta. Yan gudun hijira Zamfara da kuke ji ba wani nesa ba, da Katsina, Katsina, Zamfara, Sokoto ta gabas, duka halin da suke ciki kenan. To abun mamaya yake, ƙara faɗi yake, ƙara faɗi yake. Kuna nan kuna ganin wai cin abinci da kwanciya da mata shine zaman lafiya. Wallahi sadda zai cinye kuma abun ya riga yayi ƙarfi da talakawan da suka rasa gidaje, suka rasa abinci, su kansu sun zama maku bala'i, su kansu danja ne a cikin society, bare kuma yan ta'addan in suka gama cin cikin daji kanku za su yi. Don shi ne ake ga maka ana shafa ma gemu ruwa ne ba sai ya kama da wuta ba. Ganin na ɗan uwanka kama da ba wai sai ranar tafiya zaka fafa gora ba.
Yanzu lokacin macuta ne masu rusa addini. To in dai kun zo mun gari kun taɓa yan ɗariƙa, to kuwa mun gari ku taɓa waɗannan azzaluman, sannan za mu gane ku malamai ne. Kuma ka zo ka ce za ka mana wa'azin ƙasa akan ɗariƙa, Jawahir Ma'ani, we don't need you, ba ma buƙatar ka. Yanzu lokacin gwagwarmaya ne, lokacin gwagwarmaya ne. Yanzu gwagwarmaya ake so a yi, a kawar da zalunci, adalci ya tabbata a ƙasa, kowa ya ji daɗi. Shi ne abin da muke buƙatar ku haɗa wa'azin.
Tun a lokacin Sheikh Albani kenan fa yake haska ma miyagun malamai cewa in dai gaskiya ne wa'azin ku, kakka zo ka kama kai shiru ko kai wa'azin ƙasa a ɗariƙa Izala. Ku zo ku yi wa'azi akan zalunci. Zalunci ya cika ƙasa na 'yan siyasa na shugabannin nan, duk shi ya lalata komai jama'a. Tun a lokacin fa, bale yanzu fa, ka duba yanzu zaluncin da ake fa a lokacin fa, yanzu zalunci fa, ka duba yanzu zaluncin yanzu da lokacin fa, yadda ake kashe mutane yanzu, da yadda ake kunno yunwa wa al'umma, da yadda ake abandoning yankin ku. Amma ka ji malami wai da sunan malami ne, wai ya je ya kama kujera ya shiru, ya gama wa'azi kaf, baya ganin ga abun ki wanda manzon Allah ya ce dole ne marra aminkum munkaran falyughayyirhu, ko dai da hannu ko bi lisanihi. A matsayinka na malami wajibi ne wannan. Kawai ne zai ce maka wai ai fardu kifaya ne. A'a, akwai abin da yana kan ɗaiɗaikun kowa ne yayi daidai gwargwadon abin da zai iya. Kai Allah baka baki kai magana ana jinka, wai baka wai ka koma kana cewa fardu kifaya ne, munafiki. Lokacin gwagwarmaya ne yanzu, lokacin faɗa ne da zalunci wallahi tallahi. Duk me ya halakar da ulama banu Isra'ila? Ulama bani Isra'ila ai ba laifin suke yi ba, amma kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu, ba sa hana abin ki, shine Allah ya hada su gaba ɗaya halakar da su. Dole ne ka dinga hana abin ki matsayinka na malami wallahi. Dole kai magana, dole, musamman mutumin da an kulle ƙofar ku wajen ganin shi, manyan miyagu masu bashi shawara ko na kusa da shi. Yanzu haka tun lokacin yaushe Ndume ya fito ya ce an hana su ganin shi, su kansu ma har malamin Daurawa ya ce to ai ko isu Ndume su suke mana isu zuwa ga shugaban kasa, to su kansu an hana ku ganin shi, an hana su ganin shi. To bale kai wanda sai sun neme ka sun ga dama, in ba su ga dama sun neme ku ba sai ka je su goma ba a ba ku dama kun gashi ba. To ba za ku fito ku faɗa ba a fili? Sharaɗin dama shine ya zama cewa ya buɗe ƙofa. To yanzu wasu ma miyagun fitowa suke suna kare shi fa, miyagu ƴan wuta, masu halin ƴan wuta. Na rantse da Allah, wanda ya mutu akan kare azalimin shugaba, manzon Allah ya ce ba shi ba shi sun yi halin riga. Ko tafkin Alkausara manzon Allah ya ce ba zai sha ba ma. Hadisi ne ingantacce. Ka kare azalimi mugu, ko ka tallata shi ko ka zaɓe shi, wallahi wallahi ka je da wannan halin sai ka shiga wuta. Manzon Allah baya faɗi ta zama ƙarya, manzon Allah baya faɗi ta zama ƙarya wallahi. Saboda haka lokacin gwagwarmaya ne yanzu. Kawai wani ya zo ya ce an cika magana, a zalunci ne yayi yawa. Duk inda zalunci yayi yawa, dole magana ta yawa jama'a, dole magana ta yawa, baka isa ka hana ai magana ba. Saboda haka in gaskiya ne mu ji bakinka. A yayin da al'umma ke buƙatar bakunan mutane a fito ai maganganu suna amfani suna tasiri, ko banza kan mutane zai waye, kuma su ma za su san cewa ba wai mun zama jakkuna ba ne, dabbobi su ci gaba da daka mu a turmi ba mai magana. Dole ne a ci gaba da magana. In mutum na magana, ka san next step zai ɗau mataki ne. Amma in kana cutar mutum kawai yana girmama ka, yana hailing ɗinka, wasu ma wawaye suna kamba masu, sun ɗauka duk mutanen Najeriya ne ke kamba masu. To dole su dinga jin wasu ba su yadda da tafiyar da zaluncin nan da suke yi ba. Ga miyagun malamai malam, wai malami ya je gidan ɗan siyasa har a buɗe buɗin mota shi ana zuba mai buhuhuna, ya fito ya mana bayani wannan buhuhunan na menene. Ga ɗan gidan yana ɗauka a kyamara, ɗan gidan ne wannan bidiyo da na sa muku. Ga su Sheikh Murtala Asada da su Munir Goza sun daɗe da faɗan cewa ana ɗaukan malamai ana ba su kuɗi. Ga su Shehu Buba, Sanata Shehu Buba, yanzu haka DSS na zargin shi, wanda shine yake meeting da waɗannan malaman. Yanzu haka zargi ake mashi mai ƙarfi, dama can sojoji sun taɓa zargin shi, yanzu kuma an dawo yanzu DSS suna zargin shi. Amma a ce a ga malami da irin wannan katafaren ɗan ta'adda kana zuwa gidan shi har ana sa ma kuɗi abu Asadu Sharri da Abul Fasadi. To duka wannan kuku sun bakku sai su haɗa kansu a wajen 'yan siyasa, ko kuma nan su zo suna gaya muku Izala ɗariƙa. Yanzu lokacin gwagwarmaya ne, ba wani Izala da ɗariƙa, an share ta wallahi. Domin manzo Allah da ya je Makka, da ya je Madina daga Makka ya hijira, ya haɗa kai da kafirai ma, kafirai don a raya garin Madina, kafirai ya haɗa kai da su, ya sahifatu Madina don a kare Madina, environment ta kyau. Duk inda environment ba ta kyau ba, addinin ma da aqida taka ba za ka samu damar yin ta ba ma. Ba shine shi Abubakar Gumi yake maku hannunka mai sanda yana cewa siyasa ta fi sallah? Yana gaya maka sai ka fara inganta shugabanci ko da addinin naka zai yiwu. In ba haka ba, yanzu mutanen da ake sawa yan gudun hijira, ina suka gana zuwa yin addini? Mace kwana 20 ba ta wanka ba, ga haila a jikinta. Yan gudun hijira Zamfara da kuke ji ba wani nesa ba, da Katsina, Katsina, Zamfara, Sokoto ta gabas, duka halin da suke ciki kenan. To abun mamaya yake, ƙara faɗi yake, ƙara faɗi yake. Kuna nan kuna ganin wai cin abinci da kwanciya da mata shine zaman lafiya. Wallahi sadda zai cinye kuma abun ya riga yayi ƙarfi, da talakawan da suka rasa gidaje, suka rasa abinci, su kansu sun zama maku bala'i, su kansu danja ne a cikin society, bare kuma yan ta'addan in suka gama cin cikin daji kanku za su yi. To shi ne ake ga maka, ana shafa ma gemu ruwa ne ba sai ya kama da wuta ba. Ganin na dan uwanka kama da wuta zaka shafa mana ruwa, ba wai sai ranar tafiya zaka fafa gora ba. Allah ya sa mu dace. Lokacin gwagwarmaya ne da zalunci yanzu wallahi. Lokaci ne na faɗa, a faɗa ma mutane gaskiya kuma da hujja. Sannan lokaci ne na a fito ai alkunuti. Alkunuti duk yana cikin gwagwarmaya jama'a. Alkunuti kuma muna ganin tasirin shi, muna ƙara faɗa, muna ganin tasirin shi alhamdulillah. Duk wannan tonan asirin da yake fitowa na miyagun malamai da suwaye da badakalar da ake ciki, dama jami'an tsaro sun daɗe da faɗan akwai miyagun malamai cikin ta'addanci, akwai ma sarakuna, akwai 'yan siyasa, dama wannan kowa sani. Dan ɗaukar nauyin waɗannan 'yan ta'addan ake yi. In ba haka ba, minti nawa ne an share su wallahi.
Dan ta'adda, wani dan iska ne ya fito gwamnati tana so ta share shi ba ta share shi ba? Babu. To su je su yi masu nasiha, wai saboda munafunci su suka ɗauko kuɗi suka ba su su je su yi masu aiki wajen ganin Turji, wai ba za su kalli 'yan siyasan nan da suka aike su ba su ce ku kuka fi buƙatar nasiha. Ba za su iya musu wannan gwagwarmayar ba. A shi kenan sai a nuna muku kamar wai ba 'yan siyasa ne ke wannan iskancin da ta'addancin ba. Sai a je a nuna muku wai a yanzu an aike su su je su ga Turji su mai nasiha. Ko Turji ya aje makaman shi, 'yan siyasan nan ba wani za su ƙara ɗaukowa ba, su ƙara financing ɗin shi, su ƙara funding ɗin shi, ya je ci gaba da ta'addanci. To shi yasa aka ce ku magance tushen ku. A ji duk malaman Najeriya sun buɗe ma 'yan siyasan nan wuta, wallahi sai sun shiga taitayin su. Amma kuna munafunci, ana kumbiya kumbiya, kuna tsoron mutane saboda kuɗin da suke ɗaukowa suna ba ku sutura ku, kun zama 'yan aiken su. Iskancin banza, ku bar su su dinga zuwa mana. Za ku je ku ce wai kun je Turji za ku yi mawa'azi, sulhun da aka yi da shi sama da 20 ya barke haka kawai ya ci gaba da kashe mutane. Za ku iya gaya mai ya ji tsoron Allah ne? Wanda ya kai mai da ya ci gaba da kashe mutane a Shinkafi bayan an yi sulhu a rubuce? Saboda haka babu wata magana da ku gaya mutane illa kawai mu ci gaba da buɗe makuta kan mutane na wayewa. Wallahi in juyin juya hali ya samu, yadda ake maganin azzalumai 'yan siyasa haka ake maganin miyagun malamai. Kai ko dan security ma da 'yan siyasa suke da shi baka da shi, bai wuce dan agaji ɗaya ko biyu ba, ka cika a ce dan sanda ɗaya. To wallahi ka shiga tetayenka, wata ran shi fita cikin al'umma zai iya ma wahala. To kai ƙoƙari kan kafin rana ta faɗi maka, wallahi ka tuba. Da'watul mazlum laysa bainaha wa bainallahi hijab. Allah ya ce la ansurannaka walau ba'da hin. Allah sai da ya rantsuwa, in dai an zalunce ka sai ya taimake ka, ko ba yanzu ba. Allah yana sa ma komai lokaci, amma dai sai ya taimake ka. Wallahi mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da gaya ma Allah. Allah baya bacci, kuma Allah ba zalimi ba ne.
Rubabbun yan izala, rubabbun yan ƙungiya wayanda suke Maradi, saboda baya cikin ƙungiyarsu ba za su je su kai masa doki ba. Kaga sharrin kenan. Ka ce mun amfanar da sunna kuke ko cutar da ita kuke yi? Cutar da sunna kuke yi, cutar da sunna kuke yi. In dai za ku iya haɗa kai da yan bid'a a cutar da ɗan uwanku, wallahi tallahi kun yi asara.
To amma abin
Wato jama'a, zan tura wannan saƙon ne kai tsaye ga Baba Cani, kai tsaye ga shugaban ƙasa Baba Cani. Wannan shawara ce da kuma a duba yiwuwar abin da zan faɗa. Shawara da zan ba da shine ɗaya akan wa'annan malaman masu tsine-tsine da masu kafirce-kafirce. Baba Cani, kai dai mulkin soja kake, ba mulkin siyasa ake ba da za a zo a ba kowa 'yanci ya faɗi abin da ya ga dama, ya jawo rigima a ƙasa, ya jawo cece kuce a ƙasa, ya jawo gaba tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, wanda ba abin da zai tsinatar in banda mai da ƙasa baya. Wallahi wallahi kar ka sake, kar a sake a yadda da irin abin da yake faruwa a Najeriya, arewacin Najeriya. Wasu malamai yan ɗanyen kai na Nijar su ce za su ɗauko abin da suke gani a Najeriya su ce za su zo su yi shi a Nijar. Nijar ba sa'ar Najeriya ba ce. Nijar ba sa'ar Najeriya ba ce. Nijar ta fi Najeriya komai da komai saboda mulkin soja ake yi a Nijar. Saboda haka kun ga wannan bambance-bambancen? Kun ga wannan bambance-bambancen? Wallahi shi ya maida arewa mu baya. Gashi nan yanzu duk duniya ina ganin idan ba mu zo na uku ba za mu zo na huɗu a wajen zubar da rayukan mutane, kuma ba komai ba ne sai da aka farraka mu, sai da aka shiga aka raba mu, sai da aka shiga aka kai yau idan za a kashe dan uwanka murna za ka yi saboda baki da kai ke ba. Kai ma yau in za a kashe dan uwanka murna za ka yi saboda baki da kai ke ba. Sai da aka yi dugu-dugu da mu sannan aka samu nasarar kirkiro mana yan ta'adda. Gashi nan muna ta fama shekara da shekaru, ko magana sauƙi ba a yi, a lokacin da su kuma suna nan ba su da aiki in banda wannan kafiri ne, wannan arne ne, wannan yayi ridda, wannan mushriki ne, ba su da aiki sai wannan. To Baba Cani, ƙasar ka ƙasar soja ce. Duk wanda ka tabbatar da cewa zai kawo maka tangarda a ƙasa, wallahi ka kama shi ka rufe shi har abada, kar ka fito da shi. Kai in ta kama ma wallahi kai masa hukuncin kisa. Da dai ya jawo a kashe jama'ar ƙasa, wallahi gwara shi ya mutu. Wallahi gwara shi ya mutu in ta kama ma. Kar ka sake ka yadda a rarraba maka hankalin kan yan ƙasanka. Kaga dai abin da ya faru a Mali da irin haka haka. Gashi nan kungiyoyi yanzu na ta'addanci suna so, ba dan ma Allah ya sa akwai addu'a, akwai iri-irin ƙasashen da suka tsaya ba, da yanzu Mali tana hannunsu. Haka muka gani a Burkina Faso da irin haka haka. Dama dama ma shine Niger, ba a bari abin yayi tasiri ba. Ba a bari abin yayi tasiri ba. To saboda haka Baba Cani, ka tsaya kai tsaye, duk ɗan iskan malamin da zai zo ya ce zai kafarta wani ko kuma ya shiga aƙidar wannan ko kuma ya raba wannan da wannan, ka kama shi ka ɗaure shi, in ta kama ma ka yanke masa hukuncin kisa. Wallahi ceto ƙasar ka kai da kuma ceto 'yan ƙasar ka. Wallahi an ce wai in kaga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka shafa naka ruwa.
Izina, ku je ku duba Najeriya ku gani, tun da aka fara kafirce-kafircen nan, ku gaya mana wani ci gaba ɗan arewa ya samu a wannan kafirce-kafircen. Me zai ɗaga yau ya ce gashi na samu ci gaba, ko kuma da'awar mu ta kai wani matakin da gashi nan yanzu muna zaune lafiya, ko ina lafiya a arewacin Najeriya? Ku gaya mana. Wanda ko ina in ban da kashe-kashe ba abin da ake yi ba a cikin malaman nan kan masu kafirce-kafirce, wallahi ba wanda zai ɗaga wani abu yanzu a arewa ya ce ci gabansa ne kuma zai ɗaure har abada, babu shi. Kuma duk da irin wannan rabe-raben aka kama na gashi nan yanzu abubuwa kashe-kashe yake, abubuwa sai tafiya suke, ba ma so suke su mai da hankali domin su ceto ƴan uwansu musulmai ba, ko kuma yaransu, ko kuma danginsu, ko kuma yankinsu, a ba sa ta wannan. An ɗauke musu hankali a radda-radda, a kafirce-kafirce. To Baba Tani, kai mulkin soja kake, kai mulkin soja kake. Duk wanda ya je ya kafa wani dogon gemunsa, ya sa wani ɗan galilan wandonsa da masa, ya zo ya ce zai kawo maka bambance-bambance a ƙasar ka, na rantse da Allah ka kama sa ka rufe sa har abada, kar ka bar shi ya fito har abada, in ta kama ma a kashe shi. Saboda haka mun ga wasu kazamai masu dogon wuya da jijiyar wuya da zare maganganunka, saboda sun fara shiga cikin abubuwan ƙasar ka. Ƙasar ka ba Najeriya ba ce, su je can, su je can, tunda suka riga suka watsa kansu, suka wulakantar da kansu a Najeriya, je su yi. Amma Nijar ba Najeriya ba ce. Wannan shawara ce ga Baba Tani. Duk wanda ya ce zai kafa mambari ya zagi wata akida, wallahi ka kama shi ka rufe shi, in ta kama ma ka kashe shi. Wallahi da dai ya jawo ai asarar rayuka ko kuma ya kama hatsaniya cikin ƙasa, wallahi gware ya mutu. Wato jama'a, jiya mun waye gari da 'yan ta'addan Lakurawa waɗanda suke da sansani a yankin Kebbi, waɗanda aka ce yanzu a majoratin ƙauyukan Kebbi mafi akasari su suke mulkin wannan yankuna, su suke da masallatan juma'an su har da kotu kotu nasu, kuma su suke shari'a, su suke gudanar da shari'a a yankin Kebbi. To a yanzu sun fara yin ƙarfi, suna shigowa manya-manyan garuruwa. A jiya ne muka tsinci labarin cewa sun shigo har sun kwashe ɗalibai yara, ɗalibai 'yan mata su a wasu makarantu na kwana a yankin Kebbi, wanda har sun kashe wasu mutane daga cikin waɗanda suka kai wa hare-hare. To a daidai wannan lokacin da abin da ya faru a Kebbi ɗin nan, daidai lokacin da dukkan mu fito mu yi ta bayani akan a yi wani abu ko kuma a ɗauki mataki, to daidai wannan lokacin kuma sai aka zo aka ɗauke, kuka ɗauke hankalinku kuka ɗauka akan AA Rima wanda yake cikin Abuja, wanda kawai dan 'yan sanda sun ɗan kai masa hari, sun ɗan tattambe shi, aka zo ana cewa an kai masa hari, ko kuma an ce 'yan sanda sun masa wani abu. Ga abin da ya kamata mu mai da hankali na a nan, Lakurawa wayanda suka gagari 'yan daudin sojojin Najeriya suna kallon su, har sansani ne da su a yankin Kebbi, 'yan daudu suna kallo sun kasa yin komai. Yau har ta kai ta kawo sun shigo gari, sun shigo gari sun sace 'yan mata, saboda ba kanwarka aka ɗauka ba, ba ubanka aka kashe ba, ka ja baki ka yi shiru, ka mai da hankalinka Abuja.
Sai na ji moci sama gehe. Yana bacci.
Mahaukata, wai yaushe 'yan arewa za mu waye ne?
Ya tashi.
Yaushe za mu fuskanci damuwar da take damun mu?
Ƙofa. Ana shigowa.
Damuwar take damun dan arewa ya dame mu gabaki ɗaya.
Ga awaki nan sun
Kuna ganin wannan abun kaman wasa-wasa, na rantse da Allah, kai da baka mai da hankalinka kai ba, duk lokacin da aka ce abin nan ya same ka, to daga lokacin zaka ci da yatsa, kuma ba uban da zai kalle ka wallahi.
suna shigowa. Halbe
Kuma a wannan shirin namu da muke yi, na rantse da girman Allah, sai ya zo kanka kai mai kallo na, sai ya zo kanka kai mai kallo na.
halbe kabbara
Idan muka fito muka ce mu san yadda za mu yi mu ceto arewan mu, mu mai da hankalin mu kan yan daudin sojojin nan, wannan sansanonin da aka zo aka girke aka ce sun fi ƙarfin gwamnati, wallahi ƙarya ne.
la ilaha Kabbara mun
Babu wasu yan ta'adda da suka fi ƙarfin gwamnati a arewacin, suka fi ƙarfin soja. Mu mai da hankalin mu kan wa'annan yan daudin sojojin su yanke mana kai.
juyo zan
In ma raba Najeriya za a yi, a raba. Mun san yadda za mu yi mu ceto yankin mu, mu tsarkake yankin mu daga cikin kashe-kashe da ake mana. Kowa sai tunanin cewa mun fice, muna tattausa kalamai, kuma ba kalamai ba ne, saboda mu abin ya faru akan mu, mu muke jin abin da muke ji, saboda kai bai faru akan ka ba shikenan.
yaro mu je
Yanzu wayanda aka sace ƴaƴansu aka kai su jeji, za a je a yi ta musu faɗe, suna ji suna gani. Wallahi duk budurwar da aka ɗauka, kar ku tunanin cewa ko an kai ba za ma a karɓo su ba.
Babansu ga yaran
Inda a hannun yan bindiga ne ma Fulani, sai mu sa ran za a kai kuɗi a karɓo su. Su kan babu wannan. Yan mata ne, aure za su je su yi musu, su yi ta amfani da su, suna ta aihuwa, sun tafi kenan har abada.
koma wurin da sun ka ce
Saboda ba yarka aka ɗauka ba, ba ƴar uwarka aka ɗauka ba, ba abin da zaka ja ba kama ɗauka a Najeriya ake ba. Amma ai danginka ne Hausawa, danginka ne Fulani, danginka ne dukkan kabilun arewacin Najeriya, kuma yan uwanka ne. Yanda kake magana su ma haka suke magana.
Yanzu da a ce naka aka ɗauka yau, ba za ka iya bacci ba. Ni na rantse da girman Allah, iyayen wanda aka sace musu 'ya'yan nan, wallahi wata uwar sanadiyar hawan jinin ta kenan sai mutuwa, wani uban sanadiyar hawan jinin kenan sai mutuwa, wata yarinyar kuma ta rabu ta har abada. Kuma wallahi ba tare da ɓata lokaci ba, yanda aka dinga satan mata a yankin Maiduguri suna musu aure, ana zuwa yanzu ana samun su sun yi aihuwa huɗu, sun yi aihuwa biyar, haka za su tafi da su a banza. In kika yi gardama kuma a kashe ki. Kuma yanzu sun dawo aikin su yankin Zamfara. Daman za su raba hankali, yanzu ne za su raba hankulan su kashi biyu. Na Maiduguri za su fara, na Zamfara za su fara, na Kebbi za su fara, sannan kuma su zo su haɗe da 'yan bindiga. Sannan tashin hankalin zai ƙara yawaita a arewacin Najeriya. Muna ji muna kallo. Wai kuma hakan za ku ce mana wai muna da sojoji, wai muna da wasu masu kaki, wai suna kare lafiyar ɗan adam, wai sojoji. Me ya amfanin tauraron ɗan adam? Me ya amfanin jirgi marasa matukan? Ku je ku duba yadda ake gumurzu a Mali a cikin 'yan kwanakin nan. Sai jirgi mara matuki ya je lungu ya gansu, ya yi fatattaka su, sannan a tura soja. Ku je Burkina Faso ku gani. Amma idan an ce da sa hannun gwamnati ko kuma da sa hannun 'yan siyasa, sai ku zo ku ce ƙarya ne. Idan an tashi sai ku ce wai mu zargi 'yan siyasa ko kuma mu zargi gwamnati ko kuma mu zargi gwamnoni ko kuma mu zargi wasu. Wallahi ba wanda za mu zarga sai 'yan daudin sojojin Najeriya. In sun ga dama su gyara, in ko ba su ga dama ba, duk wanda aka kashe kar ka zargi kowa, ka zargi soja, saboda shi yake da makamin da zai yi maganin su, amma ya kasa yi. To yanzu gashi nan Lakurawa sun aje sansanin su a yankin Zamfara. Idan suka ga tsamari yayi tsamari a Mali ko a Burkina Faso ko kuma a Niger, to nan suke dawowa Kebbi. In ma wasu makaman za a ajiye musu, nan za a zo a ajiye musu, sannan su gangara su shiga can, saboda can dai ba gun ajiya. Yanzu Kebbi ta zame musu sansani wajen tara makamansu da kuma tara majinyatansu, da kuma in waje an matsa musu dawo nan sannan su koma. To in sun dawo kansu kan arewacin Najeriya, kuna zaune kuna kallo. Sai mun yi magana ku ce muna da zafin magana. Yanzu iyayen da aka sace musu ‘'ya'yansu yau, ku je ku kalle su ku gani, ku je ku ga suna bacci ko kuma hankalinsu a kwance yake, saboda bai zo kanka ba. Ka je ka fake wai wani yarima, wani yarima, soja da aka san shi yana aiki a cikin jeji an kai cikin gari dan abu ya same ku, zo ku dame mu da wani yarima, wani yarima. Ku dawo hankalinku kan kannan mu da aka sace da kuma makarantun da aka shiga. Idan kanwarka ce ko matarka ko kuma yarka, ya za ka yi? Banzaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, yan uwana al'ummar musulmin duniya. Sunana Sarkin Malamai FCT Abuja, Najeriya, Khadimul Islam Dr. Muhammad bin Muhammad Lakwandawi, Sarkin Adar Azawar na ƙasan Jiwa, Sardaunan Daidai. A wannan rana 16 ga watan 5 shekara ta 2025 meladiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wata daidai da 25 ga watan Jumada Ula, wanda zai kira kuma in sanar da al'ummar duniya a yau ni na bar tafiya ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, domin Izala ta zama mana balbalin bala'i, ta zama da annoba. A yau na yi ritaya, domin ni ban san alherin Izala ba, sharrin Izala na sani tun ina yaro dan shekara 18. A Izala ta man sharri tun lokacin mulkin shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari, wanda ban da riga mai kyau, ban da wando mai kyau, ban da hula mai kyau, ta ɗauko 'yan sanda daga ƙasar Sokoto, inda aka kama da cewa ina da injimin buga kuɗi lokacin Janar Buhari yana shugaban soja. Na bar ƙasar Sokoto na dawo jihar Niger, nan ma Izala ta biyo ni ta ƙulla man sharri daga nayi belin limamin Mai Tumbi, inda ake son a ƙwace masa masallaci, wanda Izala ta haɗa kai da tsohon gwamnan jihar Niger, Injiniya Abdulkadir Kure, suka ce ni ba ɗan Najeriya ba ne, ni ɗan Nijar ne, ni ɗan ta'adda ne. Da wannan Izala ta yi amfani aka rusa gidana ɗaki 48 da makaranta da masallaci, wanda yake za ginin yana nan an ba ƙungiyar Izala ta gina makaranta. A duk wannan ban ƙare ba, a shekara ta 2018 Izala ta yi ƙungiya, an tara hanyar gidana da manufar a yaƙe ni duka a gidana. Ba zan manta ba, Izalan ma ta sake yin ƙungiya shekara ta 2000, inda na sayo doki daga Azawad a jamhuriyar Nijar. Na hau doki, aka haɗa kai da shi sarkin garin, wannan sarkin na garin namu, inda Izala ta yi yunkuri da wasu shugabanninta cewa ɗan talaka da doki, ɗan sarki ba doki, inda Izala ta yi amfani da damar taiman sharri, inda aka zo aka kai ni aka tsare, sai da na yi sallah a gidan yari a jihar Zamfara. Duk wannan ta wuce, ban tsallake sharrin Izala ba, na dawo FCT Abuja, Najeriya, inda na sai gidan dambe a garin Daidai, na gina masallacin Juma'a na ba ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda yake an buɗe wannan masallaci a babban limami Sheikh Abdulrahman Yahaya Haifan
Shi ya yi ba da sallar juma'a wannan rana. Sheikh Kabiru Haruna Gombe su suka yi wa'azi a wannan rana, inda yake ƙara man ƙarfi da cewa Allah ya ƙara mana ire-iren sarkin malamai waɗanda suka damu da addini, suke gina addini. Ban tsallake sharrin izala ba a kwalba ko ke hoke da sauran sharri. Limamin da aka kawo man a wannan masallaci shine Malam Nasiru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam na faɗin duniya gaba ɗaya, muna sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan saƙo.